Ɗan Allah ne ko Annabi Isa Allah ne, to Allah ya yi musu tattalin azaba a cikin wannan kwarin. Allah ta'ala ka tsare. Allah ce hal yanzuruna, ai ba abin da suke sauraro, ba komai suke jira ba illa sa'ata, sai alkiyama. Ma'ana kawai jira suke alkiyama ta zo, an ta'tiyahum baghta, alkiyama ta faɗo musu, ta iso musu, ta zo musu ba tare da sun shirya ba. Shine ake cewa ta auka, ta zo kwatsam, babu shiri, babu lissafi. To abin da kawai suke jira kenan. Wa hum la yash'urun, ba tare da sun lura ba, ba tare da sun farga ba. Kullum irin waɗannan ayoyi sukan tsorata mu cewa fa ka sani duk yadda kake kai komo a rayuwarka, kana da naka planning ɗin da kake tsarawa, to lokacin da Allah ya yi ajali zai kare, ba a yi gaya maka cewa saura kwana kaza. Kamar yadda ake Alƙur'ani yake gaya mana, idan alƙiyama ta tashi zuwa, kawai za ta faɗo mana ne ba tare da an shirya ba. Shine zai za ta faɗo kwatsam, baghtatan, babu shiri, babu sanarwa. Allah ce wa hum la yashkurun, ba tare da sun farga ma cewa alƙur'anin alƙiyama ta taho. Allah ta'ala ka sa mu dace. Allah ka ba mu ikon gyara ayyukanmu kafin alƙiyama mu ta tsaye. Sai Allah ta'ala ya ce ni
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Allah ta'ala ya ce al'akhillau, al'akhillau jam'i ne na khalil, wanda suke ƙaunan juna, waɗanda suka yi soyayya a tsakaninsu da juna, yawma idin, a ranar alƙiyama, a wancan ranar tashin alƙiyama, ba'dhum li ba'din aduwwun, to za su dinga gaba da junansu, sashi zai dinga nuna ƙiyayya ga sashi, illa almuttaqina, sai wanda suka so juna saboda Allah. Shine ma'ana almuttaqin, ma'ana sai waɗanda suka ji tsoron Allah a wurin soyayyarsu. Duk wanda zaka so a rayuwarka ta duniya ya kasance ba dalilin Allah yasa kake son shi ba, to wannan soyayya in an je lahira za ta ƙare ne da gaba da ƙiyayya tsakani. Za ta ƙare da gaba da ƙiyayya a tsakani. Shi yasa suke cewa ma kana lillahi dama wa tasala wa ma kana li ghairi llahi inqata'a wa infasala. Duk abin da aka yi shi don Allah to yakan dawwama, yakan tsaya, kuma yakan daɗe a tare da juna. Amma duk abin da aka shirya shi ba don Allah ba, yankewa yake. Yau da za ka haɗa baki da kai da abokinka kuna so ku cutar da wani, ba wai dan ku cutar da shi ya dawo kan daidai ba, kawai saboda wani dalili ne kuka haɗa baki. To idan kuka yi nasara kuka kawar da shi, yanzu abin da zai rage shi ne sai kuma matsalar ta dawo tsakaninku da juna, kuma sai ƙarshen ya zo ya lalace. Haka duk wanda kaga sun so junansu saboda Allah, to kai musu albishir har a lahira za su kasance masu ƙaunar juna. Shi yasa ko a halari da ake magana ana cewa baya halatta mutum ya yi so ba don Allah ba, ko kuma ya nuna ƙiyayya ba don Allah ba. In zai yi so, ya yi so don Allah. In zai ƙi, ya nuna ƙiyayya saboda Allah. Me yasa kake ƙin wani? Saboda baya baka, ko saboda bai iya magana ba, ko saboda mene? A'a, abin da yasa ba na son shi saboda baya tare da Allah. Fito na fito yake da shari'ar Allah, shi sa ban san shi. Kun ga shine ma'aunin nuna ƙauna ko ƙiyayya. Me yasa kake son wane? Saboda launin mu ɗaya da shi, ko saboda harshen mu ɗaya da shi, ko saboda yankin mu ɗaya da shi. Ba wannan ba ne ma'aunin so, saboda yana son Allah. Wanda ke son Allah za ka so shi, wanda baya son Allah sai ka ƙi shi. Don haka sai ka auna ƙaunarka da kake wa jama'ar da kuke tare da su. Me yasa kake son abokananka?
Saboda suna taya ni wajen bin Allah. Shi yasa wani mai hikima yake cewa ƙololuwar abin da abota za ta yi wa aboki shine ya kasance abokin da kake da shi zai kare ka daga sabon Allah. Ba wai sai ya ce maka wane ka bari ba, ba sai ya riƙe hannunka ba, a kasancewar shi tare da kai ba za ka iya saba wa Allah ba. Shi bai zama abokin cin mushe ba kenan. Akwai wanda in kana tare da shi duk yadda kake so kai wallahi za ka je kai, baka da damuwa. Da ka hango wani sai ka ce kaga yanzu wannan yana zuwa zai wallahi zai fara mana magana, bari ku bari. To yanzu abota da wannan alkhairi ne, kakka yadda ka rabu da shi. Duk yanda yake maka a duniya to kai haƙuri da shi don alheri ne zaman ka da shi. Saboda in ka hango shi, in ya taho wurinka kana kangewa, kana samun kamewa daga nau'in saɓawa Allah da kake yi, to alkhairi ne abotanka da shi alkhairi ne. Amma wanda idan yana nan ko baya nan za ka yi abin da kake so na saɓawa Allah, ƙila ma ya taya ka wajen saɓon Allah nan, to wannan ba aboki na ƙwarai ba ne. Ire-iren waɗannan in an je lahira shine abin da wani za a yi uwa ka uba ka ne, za a yi tsineneniya ne tsakanin juna. Akwai ruwaya da Imam al-Qurtubi ya kawo daga cikin Larabawa wanda suka yi rayuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Umayyah bin Khalaf, akwai Uqbah bin Abi Mu'ayth. Waɗannan abokai ne na juna, duk abin da suke sukan yi tare. Sai ɗaya yake cewa wai yanzu idan ka tafi ya zama na babu kai, ko ka tashi daga garin ko mutuwa ko menene, to yanzu za mu sake haɗuwa? Sai yake cewa ai tun da dai muna ƙaunar junanmu, tun da dai tare kowa ya san mu, ko mun mutu ma a wajen ɗaya za a haɗa mu, ma'ana za mu haɗu a can wurin mahaɗan. Shine Allah ta'ala ya ƙaryata su, ya ce al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wanda suka so juna a duniya, suna abota ko ƙawance ko suna tare da juna, suna son juna, idan an je lahira to za su dinga gaba da junansu in ba tsoron Allah suka ji ba, ma'ana ba su so junansu akan Allah ba. Yanzu dukkan mu nan mun haɗu ne saboda wane? Saboda Allah. Ba wani abu wani zo nema ba. In dan kuɗi ne kai ba za ka taso ka zo nan ba. Idan abin da ake badawa ne na abinci ba za ka taso ka zo nan ba. Idan dan a gaisa da mutane ne ba za ka taso ka zo nan ba. Amma me ya baro da kai duk inda kake ka zo aka haɗu ana ba saboda Allah ba? To irin wannan tarayyar to ita ce take amfanar da mu ko a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ka sanya mu yi soyayya saboda kai. In za mu yi nuna ƙiyayya, mu yi ƙiyayya saboda kai. Sai Allah ya ce ya ibadi la khawfun alaikum al-yawm. Wannan a filin alƙiyama kenan. Allah zai yi kira ya ce ya ibadi, ya ku bayina, la khawfun alaikum al-yawm. A yau ba ku jin tsoro, ba wani tsoro a tare da ku. Wala antum tahzanun, ko ba za ku yi bakin ciki ba. A lokacin da Allah ta'ala ya faɗi wannan, kamar yadda Imam Abu Huzaifa bin Yaman ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana nan a cikin Bukhari da Muslim. Sai jama'ar da suke farfajiyar alƙiyama sai kowa ya fara jin daɗi. Ai tunda Allah ya ce la khawfun alaikum al-yawm, ya ibadi la khawfun alaikum al-yawm, waye a cikin su ba bawan Allah ba? Da mutumin da ya bi Allah da wanda bai bi Allah ba duka bayan Allah ne. Zaka sai su dinga jin daɗi. Ai Allah ya ce yau babu tsoro tare da su, ba za su yi bakin ciki ba. Dama mun gaya muku, ku kuke wahalar da kanku a duniya, ku je ku ta sallah, ku ta cire dukiyan kuna ba da wai zakka, ku je ku ta azumi, ku je ku ta wane ne, mu gashi nan mun more. Sannan an zo lahirar ma ba mu da bambanci da ku. Ai sai suka fara jin wannan daɗin. Sai Allah ya ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani bi ayatina da ayoyinmu, wa kanu muslimi, kuma suka zama musulmai. To su ne ba za su ji tsoro ba a ranar alkiyama, ba za su yi bakin ciki ba. Kaga idan kana ciki sai ka ji daɗi, in ko baka ciki fa sai ka fara kuka. Zaka an yi togaciya, ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. To ba fa ana nufin kowa ba ne, ga waɗanda ba za su ji tsoro ba, waɗanda ba za su yi bakin ciki ba, allazina amanu bi ayatina, su ne waɗanda suka yi imani da ayoyinmu.
Wa kanu musulmi, da kuma suka zama musulmai, ma'ana suka miƙa wuya wa addinin Allah. Sai in tambaye kaina, kai ma ka tambaye kanka, shin muna cikin waɗannan? Mun yi imani da ayoyin Allah? Abinda Allah ya ce mana mun yadda, mun gasgata, in na aiki ne mun aikata, sa'annan mun miƙa wuya gaba ɗaya ga addinin musulunci, ko mun raba ƙafa? A masallaci mai musulunci, in mun koma ofis ko mai wani abu can daban. A masallaci mai musulunci, in mun koma kasuwa mai wani abu can daban. A masallaci mai musulunci, in mun koma wajen harkokin neman abincinmu mai wani abu can daban. A'a, ana so ne gaba ɗaya rayuwarmu ta kasance ta miƙa wuya ga wannan addini na musulunci. Wannan dokar ta yi mana daɗi ko ba ta yi mana daɗi ba? Shin wannan abin haka ake so ka yi ka yi shi, ko kuwa kai ka yi shi ne ba dan kana so ba, amma dan an ce ka yi ne? To in kai wannan, to shine za ka samu tagomashin da zai zo a bayan waɗannan ayoyin, saboda Allah ya faɗi sakamakon da za a yi musu. Shi sa sai ce udkhulul jannata.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Na'am.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Sai Allah ta'ala ya ce da su udkhulul jannata, to ku shiga aljanna. Yanzu waɗanda suka yi imani da ayoyin Allah kuma suka sallama wa addinin musulunci, suka zama musulmai na gaskiya, a ranar alkiyama Allah zai ce to ku shiga aljanna, antum wa azwajukum, da ku da matayenku. Ma'ana ba kowace macen ba fa, amma wacce ta bi Allah, ita ma ta zama siffa ɗaya da irin namijin, ita ma ta tsara dokokin Allah, ta yi imani da ayoyin Allah, ta zama musulma, ko da ta riga shi mutuwa, daga baya ya je ya same ta, to daga cikin alkhairi da falalar da Allah zai musu shine zai haɗa su ya shigar da su aljanna. Ma'ana udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna, kuna farin ciki, kuna jin daɗi, kuna murna. Babu abin da zai kai shiga aljanna murna da ɗan adam ya taɓa gani a rayuwar shi. Sai in ya shiga aljanna ne kila zai tunanin akwai wani abu a gaba, amma dai tun da a shigo duniya har aka je filin alkiyama, babu abin da zai taɓa samu a rayuwa murnar shi ta kai a ce shi shiga aljanna, saboda irin abin da Allah ya tattali a cikin aljanna. Daga ciki za mu ji wasu daga ciki. Allah ce yutafu alaihim bi sihafin min dhahabin, haka za a dinga kewayawa a tsakaninsu, masu musu hidima a cikin aljanna, haka za su dinga zagayawa a cikinsu da plates na zinare, wa akwab, da kofi na zinare. Wanda dama shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la ta'kulu min sahaifil zahab wala tashrabu min aniyatiha. Kada ku ci a plate na zinare, sannan kar ku sha a kofi na zinare. Wanda ke cin abu ko ya sha wani abu a nan duniya a kofi ko kuma ya ci abu a plate na zinare, Annabi ya ce waɗannan kafirai ne. Ko an hana ku saboda an muku tanaji a aljanna in kun je lahira. Shikenan, ba sai ka haƙura ba. Duka shekara nawa ne? Bai wace shekara 80 zuwa 100 ai. In kai haƙuri, in ka fita ba shikenan ba, duniya ta ƙare maka.
To in ka je lahira fa shekaru nawa za a yi babu iyaka, domin ba ta da ƙarshe ita. Sai a je a yi ta ci a can. Zaka daga cikin daɗi da kuma fallar da Allah ya tanada a aljanna wa 'yan aljanna shine abincinsu, abin da za su dinga zuba abinci a ciki da wanda za su dinga zuba abin sha a ciki, Allah ce na zinare ne. Kowa da ya ga sanar da zinare yake da wani matsayi a cikin zukata. Duk abin da aka ce maka yanzu wannan gold ne, ko agogo ne yau aka ce gashi kana da shi na gold, sai ka ji kana jin daɗi. Ba haka ba ne? Barantana ce kuma yau kofin da zaka sha ne na gold, plate da zaka ci abinci ne na gold. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus. Allah ya ce a cikin aljanna akwai abin da rai yake so, abin da rai yake da ra'ayi, yake da buƙata. A irin lokaci na Ramadan da ake azumi, sai ka ji wani lokacin kawai zuciyarka tana son maka wani abu, ranka yana son maka wani abu daban, shi kake so an yi buɗe baki ka ci. To Allah ce duk abin da ranka yake so za a baka cikin aljanna. A nan duniya ko ka san ba duk abin da ranka yake so ba ne zaka samu. Zaka ji ranka yana so sai lokacin ya sai ka ga baka same shi ba. Da kuɗin naka kuma ka ba da ai maka sai aka yi shi ko bai yi daɗi irin yadda ranka yake so ba, sai ka haƙura. To aljanna ko Allah ce duk abin da rai yake so an mishi tanadi. Wa talazzul a'yunu, duk abin da ido ke gani ya ji daɗi akwai an tanade shi a cikin aljanna. Ai shine mafi yawanci abu guda biyu, ɗanɗanon da za ka ji a harshenka da kuma saƙon da idonka zai baka na abu mai kyau, su ne abin da suka fi komai sanya zuciya ko rai farin ciki. Kana fitowa sai ka ga wani abu wanda ya burge ka, sai ka ji wani sanyi a ranka. Kana ɗanɗana wani abu da ya baka sha'awa, ka je ya maka daɗi, test ɗin shi ya maka daɗi, sai ka ji abin ya burge ka, sai ka ji wani daɗi a ranka. To Allah ya ce a can aljanna duk abin da rai yake so na daɗi za a ba wa ɗan aljanna. Duk abin da ido zai kalla ya ji daɗi ya farin ciki zai same shi a cikin aljanna. Don haka aljanna babu kallon abin banza, ba za ka ji kalli wani abu wanda zai ɓata maka rai ba. Wa antum fiha khalidun. Allah ya ce daga cikin abin da kuma za a yi wa 'yan aljanna shine za ku dawwama a cikinta. Wa antum fiha, kuma ku a cikin aljannan nan Allah ya ce khaliduna, za ku dawwama a ciki. In an ce za ku dawwama, kun ga babu rana da za a fita kenan. Ba a cewa tenuwa ta ƙare na irin wanda ake bawo a ce kayan siyasa ce ta sa aka baka gida ko aka baka ofis. Idan shekaru suka ƙare sai a ce ka fita daga gidan, ka fita daga ofis ɗin. Hatta motar ma da kake hawa ba a yi sa'a ba sai a ce to ɗaya kawai za a bar maka, sauran da an amshi. Ka rabu da su. Me yasa? Saboda wannan ana nuna maka duniyar nan dama temporary ce. Ita ko waccan rayuwar take na dindindin, idan aka shiga ba za a fita ba. Don haka sai Allah ta'ala ya ce wa antum fiha khalidun. To wannan aljanna da aka same ta, aka yi mana wannan bayanin abin da ke ciki, sai Allah ya ce wa tilkal jannatu. Kun ga waccan aljanna kamar wani abu ne da kake iya hangowa ake nuna maka ita. Wa tilkal jannatu, kun ga waccan aljannan allati uristumuha, wacce aka ba ku ita a matsayin gado, bima kuntum ta'malun, sanadiyar aikin ku ne, sababin aikin ku ne aka ba ku wannan aljanna. Shi ba wai girman aiki ba, a sanadiyar biyayya. Malamai suka ce abin da ake nufi da gadar da aljanna shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗaya daga cikin face yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Idan Allah ya taimake mu dukkan mu nan masallacin da waɗanda muke so suke ƙaunar mu ba gaba ɗaya muka shige aljanna, dan mu kaɗai ne ya tayi mana yawa ko sai mu haɗa da waɗanda muke so da waɗanda ke ƙaunar mu gaba ɗaya. Idan muka shige aljanna, to waɗanda ba su samu shiga aljanna ba, gidajensu da aka tanadar musu sai a ce an ba mu su mu ƙara da namu. Gidajenmu da aka ba mu samu ba mu shiga wutan ba sai a ce su ma an ƙara musu su ƙara da shi. Ai kun ga akwai gadarwa kenan. Zaka a cikin aljanna akwai gadarwa. Waɗannan gidajen ba a barin gidaje su zama kawai ba komai a ciki, ba kowa a ciki. A'a, duk gidan da ka gani a aljanna akwai mai shi, kuma yana shiga.
Idan Allah ya baka gidaje 100, to kowanne za ka shiga. A nan duniya in kana da gidaje 10, wani gidan sai ya yi yana da me yake da ƙura bai ma ganka ba, to ba irin gidan aljanna ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ba mu labarin aljanna ya ce lokacin da Allah zai gama ceton 'yan wuta gaba ɗaya, shi ne dama ya ce duk wanda yake da imani komai kankantar shi ba zai dawoma a wuta ba, ko za a cire shi daga wuta. To na ƙarshen da za a fito da shi daga wuta sai a kai shi a je yayi wanka a Kautsar, tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi wanka, ƙurar da hayaƙi da bai duk na jikin shi ya wanke ya dawo normal, sai a ce to ya shiga aljanna. Da yana zuwa bakin ƙofar sai zuciyar shi ta sawwala mashi cewa to shi yanzu da ya zo late wani gida ma zai samu? Sai ya ce ai aljannan ta cika, ta cika. Sai Allah ta'ala ya magana da shi ya ce baka hango wani katon bene ba? Kasru shi ne irin gidaje manya-manya na masarauta da ake yi. Sai ce na gani. Sai Allah ta'ala ce to an baka shi da irin shi da irin shi da irin shi, da ya maimaita aka so biyar. Ya ce wannan duk naka ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam to a cikin 'yan aljanna in akwai talaka to wannan shine talakan 'yan aljanna. To idan wannan shine talakan 'yan aljanna, ina ga wanda ba talakan ba a aljanna? Yanzu ko dai a nan Abuja ne aka ce gidanka yana ina ne ma Salim? Eh? Aso Drive ko? Aso Drive ko Aso Koro? To sai aka ce gidanka yana nan a wajen, da kuma wanda gidan shi yake mai sunanta Lubai ne ko wace ce? Eh? Lubai ko? Don Allah yadda suke ji mace Abuja suke a ransu suna ji ɗaya ne? Sun san ba ɗaya ba ne. Amma dai in za a yi ishara za a ce Abuja ne, ko ba haka ba? Kuma ko shi ne in yi je wani wurin ya ce ina ke, zai ce Abuja yake, ko kuka yi saka ce ba haka ba. Ko ba haka ba ne? To don haka wanda ya samu wancan matakin a aljanna aka ce shi ne talakan aljanna, to ina ga wanda ba talakan ba, waɗanda sun fi wannan samun alkhairai. Allah ka ba mu aljanna. Allah ce wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Allah ya gadar muku da wancan aljanna ne saboda aikin da kuka yi. Malamai suka ce ba fa ana nufin yawan aikin ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan. Yana cewa babu ɗaya daga cikin ku wanda aikinsa zai iya bashi aljanna. Suka ce har da kai wanda in kana sallah kafa ka hakun bura take saboda tsayuwa. Kai ko na jin kila ba taɓa yi ko sau ɗaya ba. Ka tsaya dai a cikin dare kana sallah a raka'a ɗaya, kafin kai ruku'u kafa ka sai ta kumbura. Wanda idan an kawo mashi kuɗi yakan manta da me zai ci a gida, yakan manta da me za a ba iyali su ci a gida, sai ya gama rabar da shi gaba ɗaya, sannan tunanin ya dawo mashi cewa ai shi bai ci ba, bai tura wa iyali ba. Wanda yake da irin wannan siffar ya ci aka ce hadda kai yawan aikinka ba zai baka aljanna ba, ya ce hadda ni in ba Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa ba. To wannan da aka ce bima kunta, suka ce ba'un ɗin nan ai asbabiyya ce, ma'ana sababin da kun sa kuka samu aljanna shine an ce ku yi aiki, kun yi aiki. Kun fahimci Hausa? Yanzu an ce ka shigo masallaci kai sallah tare da mutane a cikin jam'i, sai ka zo masallaci kai sallah tare da mutane a cikin jam'i, yanzu ai ka bi abin da aka ce kai. Shi kuma wanda ya ce a'a ai dai sallah ita ce sallah, kuma wanda ake wa sallan yana nan a ko'ina, ni zan tsaya a ɗaki na in sallah, yanzu ya yi biyayya? Amma ai ya yi aikin ko? Sallar da aka ce yayi ya yi ta, amma bai yi biyayyar da aka ce ya zo ya yi ta a cikin jam'i a masallaci ba. Kaga wanda zai samu wannan sakamakon saboda ya yi biyayya, shi kuma wancan ba zai samu wannan sakamakon ba saboda bai yi biyayya ba. Don haka yawan aiki bai sa a shiga aljanna. Ma'ana duk yadda ka tara shi, in ka kalle shi girmansa bai kai a baka aljanna ba. Rahamar Allah ce take cika sa maka. Kai abin da ake so kawai kai biyayya. Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin mutumin da aka bashi aljanna saboda ya ɗebo ruwa ya ba kare ruwa. A wata ruwa ya baka ce bagaya ce, bagayya ce min bagaya bani Isra'ila, mai zaman banza ce, ko a ce mai zaman kanta ce, ta ɗebo ruwan ta ba kare. Wannan abin Allah ya karɓa, ya kalla, ya yi mata rahama, ya ce a bata aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin mutumin da ya kashe mutum 100 ya tuba. Malamin da ya yi mishi nasiha ya ce ka gudu ka bar garin nan, dan garin nan kana nan ba za ka daina saban Allah ba, tafi gari kaza. A hanya ya mutu, bai aikin komai ba in ba tuban nan ba, Allah ya bashi aljanna. Don haka shi musulmi mai imani baya raina a ina zai samu aljanna. Za ka iya samun aljanna ka gina masallaci, za kuma ka iya gina masallacin baka samu aljanna ba. Sai Allah ya baka aljanna akan jira da kai wani ya wuce sai ka biyo bayan shi. Kun gane Hausa ai? Kun taho ne za ku shiga masallaci, sai ka ga kila ya fi ka tsufa ko ya fi ka buƙata, sai ka ɗan baya sai ka ce ya shige. Wannan kyautatawa da kai mai furfura kila ko tsoho, sai Allah ya kalli wannan sai ya baka aljanna sanadiyar wannan, ba masallacin da ka gina ba. Shi sa aka ce kakka yadda ka raina aikin da zai baka aljanna. Baka san a ina za a dace ba. Ta aiwa a dace a babban aiki, ta aiwa a dace a ƙaramin aiki. To amma tun da an ce duk ka haɗa, sai ka haɗa da babban ka haɗa da ƙaramin, kana neman dacewa ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hafsatu binti Umar radiyallahu anha, sun taɓa samun saɓani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya sake ta. Bayan ya sake ta, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce Allah ya ce ka mai da ita, ba wai saboda ita ‘yar Umar ba ce, ba wai wani saboda, sai ce da annaha qawwama sawwama, saboda mai yawan tashi cikin dare ne tana nafilfili, mai yawan nafi azumin nafilfili ne. Wannan sifofin shi yasa ba a so ka yi ta yi nesa da kai, Allah ya umarce ka dawo da ita. Kalla abin da kai sai ka raina aikin, amma Allah bai raina ba. Don haka kada mu yadda mu raina abin da zai kawo mu kusanci ga Allah subhanahu ya nesanta mu da wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqin nar walau bi shiqqi tamratin, ka kiyaye kanka, ka tsara kanka daga shiga wuta. Annabi ya ce ko da da tsagin dabino ne, dabino da ka balla shi guda biyu, gida biyu, ƙwara ɗaya ne ka balla guda biyu, ya zama da ba za ka iya ba da shi duka ba saboda buƙatuwanka zuwa gare shi, sai dai ka ba da ɓari ɗaya. Annabi ya ce ko haka za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi haka don ya nesantar da kai daga shiga wuta. Duk wanda ko ya nesan aka nesantar da shi daga shiga wuta, me zai biyo baya? Shiga aljanna. Haka Allah ya faɗa, wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata. In aka nesanta mutum daga shiga wuta, me zai biyo baya? Shine shiga aljanna. Allah ta'ala ka nesanta mu daga shiga wuta, Allah ka shigar da mu aljanna. Allah ce lakum fiha fakihatun kathiratu. Kuma a cikin aljanna nan Allah ce kuna da fakihatun kathiratu. Me yake fasara fakiha da Hausa? Kayan marmari ko? Shine fakiha. Abinda kalmar fakiha take nufi kuma a ma'anarta ta Larabci shine duk abin da ba abinci ba. Shi asalin shi ba abinci ba ne, ba a haɗa shi kawai a dinga ci don a ƙoshi, shi marmari yake sa a ci shi, ya zama fakiha. Da haka shi yasa za ka ga a wurin wani wannan abun marmari ne, wani ko ba wani abun marmari ba ne. Wani shi yanzu kawai samu gyaɗa ya soyayyar naka ya ɓare ya ci sai ji daɗi, shi da ita ce abun marmari a wurin shi. Wani kuma ƙila apple ne zai samu ya ci, shi ne abun marmari a hannun shi. Wani kuma ƙila masara za a gasa a bashi, ita ce abun marmari a wurin shi. Wani nama ne za a soya ko a dafa a bashi, shi ne abun marmari. Da haka an ce fakiha shi ne abin da ba shi ne abinci ba, bai zama abinci na ci a ƙoshi ba. To Allah ya ce to bayan an tattala musu abin da za su ci a cikin aljanna, sa'an nan kuma akwai kayan marmari. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa sahabbai labarin aljanna, ya ce la tabuluna wala taghawwatuna wala takhmaqqatuna Ya ce a cikin aljanna ba za ku yi fitsari ba, babu bawali. Duk yadda ka sha abin sha ba za ka ji bawali ba. Yanzu kuma ba kai a nan duniya a ce ka ɗan lokacin buɗe baki ka ɗan sha irin tebur wata kamar guda biyar haka, in ba a yi sa'a ba sai ka tashi sau biyar cikin dare. Sannan ba za ku yi bayan gida ba, ba wani abu wai za ka ce wai yau na ci ya ɓata min ciki na. Wannan sai a nan duniya ka fa saba ci, ba sai yau ne faru ba, amma yau saboda wani dalili sai ka ci abu sai lalata maka ciki. Ana tarawihi da wuya ka iya gama a raka'a huɗu tare da liman, dole ka fita, ciki ya lalace. To a cikin aljanna ba a bayan gida. A aljanna babu majina, ka kako kaki ko ka tofar da majina babu shi. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aina ta'am? To shi kuma abincin fa, an ce a cikin aljanna akwai abinci. Ko mun san in an ci abinci abin da zai biyo baya shine idan ya gama digesting gaba ɗaya, wata ran kuma za a shiga bayi a zubar da wanda aka zubar. In aka sha abin sha aka gama tace wanda aka tace, bladder za ta kwashi nata, za a je a zubar da shi shi ma. To yanzu an ce za a sha, za a ci, amma ba za mu bawali ba, ba za mu bayan gida ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kamar yanayin tafiyar turare ne. Turare idan ka ɗebo shi a cikin kwalba sai ka manna, ka ɗan shafa, ka goga a jikinka ko a jikin kayanka, ƙanshin zai dinga tafiya a hankali a hankali a hankali har a kai lokacin da in ka sansana ba za ka ji ba, ya tafi. Ba haka ba ne? Sai ka buƙaci ka sanya. Babu wani turare da za ka ce yau tun da na sanya shi a rayuwa na sau ɗaya ban ƙara sawa ba. Ba akwai. Sai dai a ce yana da daɗewa, wannan turaren sai ya maka sati. Shi ba kowane turare ba, sai wani da wani ma suke sanya shi, tun da ya sa turaren na sati guda sannan ya ƙara manna wani, ƙanshin yana nan a jikin shi. To amma dai bayan satin ƙanshin ya tafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam to kun ga yanayin yadda yake tafiyan ƙanshin turare, to haka wannan abincin da kuka ci shi ma a hankali sai ya bi jiki ko ya bi iska, shikenan. Amma wai a ce an buƙaci sai an yi, aha. Shekaran jiya ne koyaushe ne muna zaune da limai ke ya ji wari a nan, wai wani sun awai da kuma menene toshe ta wurin, sai zama da yana fitowa kan hanya, dole sai da aka nemo masu aiki suka zo suka kwashe shi. Duk wari ya cika wurin. Allah ya taimake ku ne kafin lokacin karatu an gama, shi yasa da yawa ba ku san an yi haka ba. To kun ga in akwai irin wannan aljanna, ai kun ga akwai damuwa kenan. To dan a nuna maka ita aljanna ba haka take ba, ba maganan bawali a ciki, ba maganan bayan gida. Ka ci duk abin da kake so. In a lokaci ɗaya da zaka ci abincin kwana 10 ma misali ranka na so ka ci, ba za ka yi bayan gida ba. Kuma duk wani abu da zaka gabza a cikinka, haɗaka ko ka ɗauko kalan wannan, ka ɗauko wannan, wato ba maganan poison a ciki. A ce ya lalata maka ciki, ba zai lalata maka ciki. Sai dai kawai ya bi jikinka. Allah ka ba mu aljanna. Allah ya ce min hata akulun, kuma daga wannan kayayyakin za ku dinga ci. Za ku ci daga kayan marmari, za ku ci daga abincin da ke cikin aljanna da nama da duk irin wani abu wanda Allah ta'ala ya faɗa a cikin aljanna za ku same shi. Allah ka azurta mu da shiga aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce ne
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Allah ta'ala ya ce innal mujrimina, lallai masu laifi waɗanda suka ɓata rayukansu da sabon Allah da shirka, kafirai kenan. Yanzu an faɗa mana masu musulmi, muminai musulmai da sakamakonsu a cikin aljanna, to ɗaya ɓangaren kuma za a gaya mana waɗanda suka kafirce da irin sakamakonsu a cikin wuta. Kaga an haɗa guda biyu kenan, an kwaɗaitar an kuma razanar. Masu son su gyara halayensu, su gyara halayensu da kwaɗaitarwa da aka yi musu akan aljanna.
Wanda kuma suke so su sha wahala, to an dai tsoratar da su daga wannan aikin da suke mara kyau. Allah ce innal mujrimina, lallai waɗanda suka kafirce wa Allah, fi azabi jahannama khalidun, za su dawwama a cikin azabar Allah, cikin azaban jahannama, mana fi azabi jahannam, a cikin azaba ta wutar jahannama, khaliduna, Allah ce za su dawwama a ciki, babu ranar fita, saboda mai sun mutu akan shirka, sun mutu ba tare da musulunci ba, to suna nan a cikin jahannama. Allah ka tsare mu. Sai Allah ce la yufattaru anhum, daga cikin irin azabar da ke wuta, la yufattaru anhum, ba a sassauta musu. Maimakon a ce idan aka shiga shigar farko aka ji zafi, to dan an jima ko zuwa yamma ko zuwa za a ji zafin ya dan sassauta, a'a, babu sassautawa a ciki. Idan misali da za a daki mutum a kama shi a yi mishi bulala 10 yanzu, sai a bar shi ya tafi, sai gobe a ƙara kira shi a yi mishi bulala 10, jibi a ƙara kira shi a yi mishi bulala 10, a samu kamar wata ɗaya ana mishi. To wata ran in ka zo bulala 10 nan kana mishi har ka gama ma ko kallon ka ba zai ba, jiki ya saba. An gane ko? Daga zafin ya ragu. To banda azabar wuta, su ba a sassautawa, azabar ba ta raguwa. Yadda aka ji zafi a karon farko, to in a karo na miliyan ne in ya zo haka za a ji wannan zafin. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu daga wuta. Wannan yana daga cikin abin da zai tsoratar da mu mu kiyaye saɓa wa Allah, mu kiyaye kafirci dan kan mu shiga cikin wannan makomar. Allah ya ce wa hum la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Kuma a cikin wutan sun samu ya asu, sun yi shiru, shiru na dole. Kusa akwai shiru na zaɓin kai, akwai shiru kuma na dole. Shiru da zaka zaɓa na zaɓi ikhtiyari, wanda kai ka so kai shirin, in ka ga dama ba za ka shiru ba. Akwai kuma shiru na dole, don ko ka yi magana ma ba za a saurare ka ba, ba ma za ta yi amfani ba. Allah ya ce to haka za su kasance a cikin aljanna, a cikin wuta ka afuwa, haka za su kasance a cikin wuta. Duk yadda za su yi magana, maganan ba za ta yi amfani ba, to don haka su yi shirin ma ya fi. Shi ne ma'ana wa hum fihi mublisun. Wa ma zalamnahum, Allah ce duk abin nan da muka lissafa da muka tanada musu, Allah ce ba mu zalunce su ba, ba mu ɗaya daga cikin wannan dan cutar da su ba, walakin kanu hum zalimun, su ne suka yi zalunci, su ne azzalima, su suka zalunci kawunansu. An gaya musu su bi abin da annabawa suka zo da shi, sun ki. An gaya musu su yi musulunci tsantsa, sun ki. An ce su kiyaye sabon Allah, sun ki. An ce su gyara alaka da ke tsakaninsu da Allah, duk wannan an gaya musu amma sun ki. Don haka waye zalunci wani a ciki? A ce zalunta su aka yi? A'a, su suka zalunci kawunansu, su suka zalunci kawunansu. Shi sa Allah ya ce wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin kanu humuz zalimun, su ne suka zalunci kawunansu. Wa nadau, Allah ya ce sai su kira, su fara roƙon neman agaji. Su suna ɗauka irin wahalar da ke cikin wuta irin wahalar duniya ne. Sai ga mutum wai ana azabtar da shi, ya shanye, ya jure, ya ɗauka, sai ya ɗauka shi kenan a lahira ma irin wannan ne. Ka san wani lokacin ana tuhumar mutum, masu tuhumar nan wani sai dai a cire mishi rai, a gama abin da za a yi sai dai muku dariya, shi ba zai ci muku komai ba. Shi kai wannan ya cika taurin kai, mun rasa yadda za mu yi da shi. To kada ya ɗauka haka yake a cikin wuta. Da Allah ce hum fihi mublisun ɗin nan, ma'ana sake tuna sukuta ya asin, to kada ya ɗauka wai babu damar yin magana ne. A'a, in wahala ce wahala za su yi magana. Shine Allah ce wa nadau, za su kira ya maliku, ce kai maliku. Malik sunan shugaban masu kula da wuta ne. Kowane gida daga cikin gidajen da Allah ya aljanna akwai masu kula da shi, wuta ma akwai masu kula da su. To masu kula da wutan mala'ikun, wanda yake shugaban mala'ikun kula da wuta sunan shi Malik. Shi da aljanna fa ya tabbata hadisin Annabi Ridwan, ko wanda Bahaushe yake cewa Lirwanu, Ridwan. Sai Su fara kira su ce ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, mu a roƙi Ubangijinka mana ya tabbatar mana ko ya hukunta mana mutuwa, mu mutu mu huta. Kusa ko a nan duniya wani lokaci in matsaloli sun dame mu ce kai wani gwanda ma in mutu mu huta. Ta iya yiwa in ya mutu din ya huta, ta iya kuma zai huta ba, dan ba kowace mutuwa ba ce hutu ga bawa. Daga yana neman dan wuta yana neman a mutu ne dan a huta da wannan wahala, domin wannan azaba ta yanke daga wannan lokacin. Shine ma'anar wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, ka roƙa mana Ubangijinka ya kashe mu, wannan wahala ta isa haka. Qala innakum makithun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da 'yan wuta za su yi wannan roƙon da magiya, suna neman Maliku ya roƙi Allah ya kashe su su huta, annabi ya ce in suka yi wannan roƙon ba za a ba su amsa ba sai an shekara 1000. Shekara 1000 za a yi, sannan sai ya ce da su innakum makithun, kuna nan a nan zama daram, ba maganar fita, ba maganar mutuwa. Kan ku ɗauka wai lahira ko ita wutar azabar wutar nan irin wacce aka saba da a duniya, a'a ba irin ta bace. Don Allah ya ce fa yawma idin la yu'azzibu azabahu ahad. A wannan ranar ba mai yin irin azabar da Allah yake yi. Duk wani salo na azabtarwa da kaga wai ana yi a duniya dan a azabtar da wani ko a wahalar da shi ko ana neman wasu bayanai ya ƙi bayyanawa, Allah ya ce to ba a san irin na Allah ba. Wannan kawai suna iya nasu ne, amma babu mai azabtarwa azaba irin ta Allah. Da malamai suke fitar da analysis akan sunayen wuta ko siffofinta, a ce azabun muhriq, a ce azabun alimun, a ce azabun shadidun, ire-iren wani suka ce duk inda ka ji an ce azabun alim, to wata irin azaba ce take gudana tsakanin ƙashi da tsoka, ba a ganin ta a sama, ba za ka ga ta bambanta wuri ba, amma shi ya san abin da yake ji a cikin jikin shi, mana azaba mai raɗaɗi kenan. Akwai azaba irin azaba ta gobara wadda za ta babbake fata ta cinye har da nama kila sai da ta bar ƙashi. Akwai wanda ita kuma tana can ciki ne, a ciki take ci. So da babu mai yin azaba irin azabar Allah. Allah ta'ala ka tsare mu. Babban abin da zai ƙara cire wa ɗan wuta duk tunanin wani samun sauƙi shine wannan magana da za a ba su amsa, innakum makithun. To fa kuna nan a zaune, zama ne nan ya kama ku, a nan za ku zauna. Tunda an ce a nan za su zauna, ai ba maganar mutuwa, sannan ba maganar fita. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ta'ala ka kare mu daga wutarka. Shine wani yake cewa la taj'al linarika fina al-yawma sultana, addu'a yake, ya Allah a wannan rana kar ka sanya wutarka tana da kaso a jikinmu, tana da wani rabo da za ta tafi a jikinmu, Allah ka kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce laqad ji'nakum.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Allah ta'ala ya ce laqad ji'nakum bil haqqi, ai mun zo muku da gaskiya. Annabi ya zo muku, kuma wannan annabi an ba shi littafi. Ku bar bautan gumaka, ku bar bautan dodanni, ku bar bautan duk wani wanda ba Allah ba, ku zo ku tsaya wa musulunci da shi kadai. Walakin aktharakum lil haqqi karihun, sai dai mafi yawancin ku ba kwa san gaskiya.
Kun ga a nan sai ba a ce dukkan ku ba kwa son gaskiya ba. Malamai suka ce shine domin akwai waɗanda ba sa bin gaskiya ba wai dan ƙin gaskiyar ba, a'a, saboda an fi ƙarfinsu ko saboda kwaɗayi. Su mabiya ne, su talakawa ne, inda zaɓin kansu ne za su zaɓi gaskiyar, amma suna tsoron su zaɓi gaskiyar su sha wahala a duniya, sai su biye wa shugabanninsu. Wasu kuma ba tsoron suke ji ba, a kwaɗayi ne, ɗan abin da suke samu a wurin waɗancan in suka zo suka bi gaskiya zai yanke. To sun gwammace a ci gaba da rakawa ana ɗan samun wannan abin. Yana ɗaya daga cikin illar mutum yana ƙasa, ma'ana ce yana ƙasa, yana daga mataki na ƙasa, shi ba mai mulki ba, shi ba mai kuɗi ba, wai don tsoron wani abu da zai same shi ko don kwaɗayin wani abu da zai samu, yana ji yana gani ya ƙyale gaskiya ya dinga bin zalunci. To za su yi tarayya da waɗannan manyan. Su kun ga sun more, in a duniya ne ma sun samu mulkin, in kuɗi ne ai sun taɓa kuɗin kuma sun ji daɗi da kuɗinsu, amma su waɗannan ba abin da suka samu, kuma za a je a haɗu a wani ɗaya cikin wahala. Ka gane gaskiya ce wannan abin da ake kira akan ka kuskure ne, bata ne, ba daidai ba ne, kawai sai ka ce saboda abin da kake samu kada ya yanke ka ci gaba tafiya tare da su. Kawai saboda tsoron abin da zai zo ya dawo, ya je ya dawo don ya same ka kiran cutarwa, sai ka ce ba za haka ba za ka iya bin gaskiya ba, kai dole ka biye musu tafiya. To idan an tashi tafiya tare za a tafi, kuma an tashi ba da sakamako Allah ba zai bambanta ba, zai haɗa da manyan da ƙanana duka isa su a cikin azabar baki ɗaya. Allah ka tsare mu. Am abramu amran, am ɗin malamai suke fassara ta ma'ana bal, a'a kawai ku dai kun tsaya kuna shirya wani makirci ne, ma'ana kuna yin wata dasisa, wata manakisa kuke kullawa akan cutar da musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna mubrimun, Allah ya ce mu ma muna shirya irin namu na warware wancan makircin naku da kuke. Domin shi Allah abin da yake yi ba makirci ba ne, amma in aka yi muƙabalar shi da abin da waɗancan suka sai a ce mishi makircin, amma shi nashi warware makircin da ake samarwa bayansa ne mafita yadda za su tsira daga makircin masu makirci. Kun ga dabara ce, sun zauna suna shiryawa don su kashe Annabi sallallahu alaihi wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka. Wannan ba shiri suka yi wa don su cutar da Annabi ko su kashe shi ko su kore shi da gari ko kuma su daure shi da makamancin irin wannan. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, sun shirya makirci suna ta shiryawa, Allah kuma yana warware wannan. Daga am abramu amran fa inna mubrimun, ko dai kun tsaya kuna shirya wani makirci ne, Allah ya ce mu ko muka tsaya muna warware wannan makircin domin annabin Allah ya samu kuɓuta daga wannan sharrin naku. Am yahsabuna alla la nasma'u sirrahum wa najwahum, wai ko suna ɗauka ba ma jin sirrinsu ne da kuma ganawa. Ganawa ai shine ai wane ya zo wajen wane su zauna suna tattaunawa, ya zama ganawa. Sirri kuma shine mutum ya zo kusa da kai ya gaya maka magana wanda yake wurin bai ji me kuke cewa ba, ai shine sirri. Allah yake cewa ko sun ɗauka ba ma jin sirrinsu ne, don da yawa wannan tunanin yake shiga cikin zukatanmu, sai mu ga mu dinga faɗan abu sai mu manta cewa wai Allah yana jin mu, sai mu dinga ƙoƙarin aikata wani abu mu manta Allah yana ganin mu. Ba wai ba mu yadda ba ne, a'a, gani muke kaman ba haka ba ne abin. Zaka Allah ce suna tsammani anna la nasma'u sirrahum, wai mu ba ma jin abin da suke sirrantawa ne, wa najwahum, ba ma jin abin da suke zama suke tattaunawa na ganawa. Allah ya ce bala, in haka suke tunani ma su daina wannan tunanin. A'a, wa rusuluna ladayhim yaktubun, ai akwai 'yan saƙonmu, akwai mala'ikunmu a kusa da su suna rubutawa. Su waɗannan mala'ikun kullum suna tare da lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum mala'iku kashi biyu ne suke shigowa duniya wa kowane ɗan adam. Kashi na farko za su zo lokacin asubahi su tafi lokacin la'asar, kashi na biyu su zo lokacin la'asar su tafi lokacin asubahi. Kullum haka ake. Wayanda suka zo da asubahi za su zo ne su haɗu da kai a masallaci, ba za su bi ka gidanka ba. Kuna fahimta na?
A masallaci za su haɗu da kai lokacin sallah. Shi yasa in ka makara to kayi asarar wannan shaida da za a yi maka. Sai da aka sallama sallah sannan ka zo kai naka sallah, to za su ce mun je mu mutar da shi mun yi da asuba ba da shi muka yi sallah ba. Don Allah wannan shaida za ka so a karɓe ta? Za ka so a rubuta a cikin shaidun da za a kai wa Allah? Ba za ka so ba. Za kada ka yi wasa da sallah. Sa'an nan za su ci gaba da zama tare da kai har lokacin da al'asar za ta yi. To sai a zo masallaci a yi sallah da su da kai da ko mala'ikun da za su karɓi aikin dare. Kaga sahu biyu kenan na mala'iku, sahu ɗaya na mutane. In an kammala sallah sai su tashi su koma sama wurin Allah, su kuma wanda suka zo da asar sai su zauna, sai asuba su kuma sai su tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan suka je wurin Allah sai su gaya mashi cewa atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Annabi ya ce wa huwa a'lamu bi halihim. Su mala'ikun za su ba wa Allah labari, alhali Allah ya fi mala'ikun sanin halin bayan nashi ba. Amma tun da ka'ida na report za a ba da wannan report din, ce mun zo mun tar da su, da su muka yi sallah, yanzu ma da muka baro su da asar da su muka yi sallah. Don Allah dukan mu muke samun wannan shaidan kullum. Sallan azhar, al'asar da sallar asuba ita take da wannan miza. Kakka yadda a ce yau an yi sallar jam'i a inda kake neman abinci ko a unguwar da kake zaune ko a wurin zamanka, a ce ba da kai aka yi sallar jam'in asuba ba, ba da kai aka yi sallar jam'in la'asar ba, don za ka yi asaran wannan shaidar da mala'iku suke. Da haka mala'iku na suna nan suna rubutawa. Sannan akwai mala'ikun da su kuma na dindindin ne, suna tare da kai ko da yaushe. Inda kawai ba sa zama tare da kai shine idan ka cire suturarka. Mala'ika baya zama inda tsiraici yake. Kana cire suturarka za su juya baya. Kana shiga ban ɗaki za su juya maka baya. Da wannan wuraren su ne kawai mala'ikun da za su kasance ba sa tare da kai, amma duk sauran lokuta suna kallon ka, kana abin da kake suna rubutawa, abin da kake faɗa suna rubutawa. Wannan shine shaida da za su kai wa Allah subhanahu wata'ala. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To wannan su ne mala'ikun da suke zaune da kai ko da yaushe. To idan har ka a tunaninka Allah bai jin abin da kake asirtawa, bai jin ganawar da kuke yi, sai Allah ce a'a, wa rusuluna ladaihim yaktubun. Allah yana jifa, amma duk da haka sai ya turo 'yan sako mala'iku su zanga zama tare da kai suna rubuta ayyukanka. To me zai bace ma Allah yanzu kuma? Ba zai maka hukunci da sanin shi ba. Shi yasa za ko a tsari na duniya alƙali bai maka hukunci da abin da ya sani. Alƙali zai maka hukunci ne da shaidar da aka ba da a kanka. Da za a kai ka kotu, sai aka ce Allah ya kyauta ba kai ba wani kenan, an kai shi kotu ya shiga gidan wani ya yi sata, a kama shi, kuma gidan da aka yi sata na gidan alƙali ne, kuma alƙalin na shi ya kama shi ma, kuma a kawo shi kotunsa. To yanzu shaidu za su a kawo wanda suka tabbatar ya yi satan nan, alƙali ba zai hukunci da shaidarsa ba. Da za a nemi alƙali shaidu a rasa, alƙalin nan yana ji yana gani zai hukunci cewa wannan ya kuɓuta da shaida ba tabbatar ba. Kun ga adalci ko? To Allah ta'ala walillahi al-mathalul a'la, ba a yin kwatance da Allah, amma shi Allah duk abin da bayi suke ya sani, ba zai musu hukunci da abin da ya sani ba sai da shaidan da mala'iku za su ba da, shaidan da shaidunsa za su ba da na mala'iku akan abin da bawaye, to da shi za a yi bawa hukunci. Allah ta'ala ka samu dace, Allah ta'ala ka gafarta mana, Allah ka yi mana kyakkyawan cikawa, Allah ta'ala ka amshi ibadunmu, ka yafe mana laifukanmu. Akwai wani ɗan uwa da ya samu hatsarin mota jiya, aka kira na aka gaya min yana tafiya mota ta bige shi, duk da yana kwance asibiti sun aiko da Allah a sa shi addu'a shi ma Allah ta'ala ya ba shi lafiya, Allah ta'ala ya tashi kafaɗarsa ya sa kafara ne kuma jinya da zai yi. ‘Yan uwa da suke ba da gudunmawa da nan sentar namu da sauran wurare da ake gabatar da ibadu, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa ibadan da ake, ya sa a cikin mizanin kyawun ayyukansu. Waɗanda suke da niyyar farawa ba su yi musu ba, Allah ya ba su ikon yi. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka kare mu daga baƙin cikin duniya da lahira.
Allah ka shirya da mu, ka shirya da zuriyar mu, bukatocin mu na alkhairi Allah ka san su ka biya mana. Duk abin da muka sa a gaba na alkhairi muke nema, Allah ka taimake mu mu same shi a nan duniyar mu da lahirar mu. Abin da bai zama alkhairi a gare mu ba, Allah ka canza mana alkhairi ka biya mana. Haƙƙoƙin masu haƙƙi da ya makale a hannun wasu, Allah ya ba da ikon a biya su haƙƙinsu. Haƙƙoƙin wasu da ke kanmu, Allah ka ba mu ikon mu sauke mu biya su haƙƙinsu tun da rayuwar mu, kada sai mun je gaban ka kuma a dinga ɗiba a cikin ayyukan mu na alkhairi. Allah ka albarkaci rayuwar mu, ka sanya mu amfana da abin da muke karantawa duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد.